Sabon shirin da za a koya wa matasa ilimin aikin noma da kiwo na zamani tare da ba su tallafin ₦73,000 a duk ƙarshen wata. Wannan wani sabon shiri ne da wato Soilless Farm Lab suka shirya domin tallafa matasa maza da mata ta hanyar koyar da su wato ilimin noma na zamani da kuma kiwo. Da haka masu buƙatar cika wannan shirin, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, description da kuma comment na farko. Bayan kun shigo, zai kawo ku cikin wannan shafi kamar yadda kuke ga. Shi dai wannan shirin na Soilless Farm Lab wato shiri ne wanda za a koya matasa aikin noma da kiwo na zamani domin su dogara da kansa. Wanda wannan shirin Mastercard Foundation ita ce za ta ɗauki nauyin koyar da matasa wannan ilimin. Sannan akwai wajen kwana kyauta, haka zalika abinci kyauta. Sannan kuma za a ba da ₦73,000 a duk ƙarshen wata. Da haka idan kana buƙatar cike wannan shiri, bayan ka shigo wannan shafin da kake ga, akwai bayanai game da shi wannan shirin kamar yadda kuke ga. Sannan idan aka yi ƙasa, akwai abubuwan da za a yi a wato wannan shirin, domin akwai tsarika na noma na zamani, irin noman da ake yin sa wanda ba a yin sa da ƙasa, wanda haka dai gashi nan dai daban-daban, ire-iren waɗannan duk akwai su, gashi nan mun rubuta, sai a tsaya a karanta su. Sannan akwai yadda tsarin aikin zai kasance, shi ma duk a cikin bayanin gashi nan duka mun yi, wato batch batch ne. Da haka za a kasa wato abin har kusan kaso huɗu, ɗalibai kusan dubu dubu ake yayewa a duk lokaci. Saboda haka idan kana daga cikin wanda suka cike a baya, to ka riga da ka san wannan. A yanzu ma gashi nan sun sake fitar da shi kansa wannan shirin. Haka zalika shi wannan aiki akwai abubuwa da dama da za a koya a dangane da shi, sannan kuma a baka wurin kwana, sannan a baka abinci. Haka zalika a duk ƙarshen wata ana baka 73,000. Da haka bayan ka gama karantawa, idan ka shigo akwai inda za ka cike, wato yadda aka cike. Nan wurin inda aka rubuta yadda ake cikewa, ga nan da aka rubuta "Apply now". Wannan na farkon shi za a danna kamar haka. Bacin an danna, kai tsaye zai wuce da kai wato inda za ka shigar da bayananka. Na farko akwai personal information, shine za ka shigar da first name ɗinka, last name, email address, phone number, wato gender, date of birth da dai sauransu. Bayan ka shigar da waɗannan abubuwan gabaki ɗaya, sai ka yi next domin ka cike abu na gaba. Bayan ka cike personal information ɗinka, ka yi next, daga nan zai kawo ka ka shigar education history ɗinka. Saboda haka shi ma gashi nan kamar yadda kuke gani, za ka shigar, daga nan sai ka yi next. Bayan ka kammala cike wato educational history ɗinka, to yanzu sai wannan wajen wato training information. Shi kuma gashi nan za ka amsa tambayoyi kamar yadda kuke gani. Wato za ka idan yes ne, za ka zaɓi yes, kamar yanzu wannan yadda suka nuna, wato "Do you know about soilless farming?" Wato shi wannan shirin kenan, shin ka san shi ne, ka taɓa sanin sa? Idan yes ne, ka sa yes, idan no ne, to sai ka sa no. Shi kuma nan shine aka ce wato ka shirya za ka yi training na tsawon sati 12? Shi ma idan ka shirya sai ka sa yes, idan kuma baka shirya ba shikenan. Shi kuma wannan, ka taɓa yin wani aiki a game da shi irin wannan? Idan ka taɓa yi, sai ka sa yes ko no. Sai nan kuma sai ka ga ɓangaren wato aiki, idan kai student ne, idan employed ne, idan unemployed ne. To misali student. Sai nan kuma, shin kana da wani business na wato wanda ya danganci agric? Idan akwai, ka sa yes, idan babu, no. Sai kuma duka dai gashi nan abubuwa daban-daban, za ka zaɓa yes ko no sai ka cike. Daga nan sai ka zo wato waje na ƙarshe, za ka ɗan yi motivation game da shi wannan shirin. To sai ka rubuta abin da kake ga ya dace. Daga nan sai ka danna next. To zai kawo ka wajen next of kin, wato wakilinka. Za ka sa first name ɗinsa da last name ɗinsa da email address ɗinsa da number wayarsa da kuma wato address ɗinsa. Daga nan sai a yi next. In ka shigar da bayanan next of kin ɗinka, daga nan sai ka danna next. Yanzu abu na gaba, za su kawo maka wannan wato wuri wanda za ka amince da dukkan dokokinsu da kuma ƙa'idojinsu, wanda kamar yadda suka faɗa, shin ka amince za a iya amfani da bidiyo ko hoto domin a yi recording ko voice domin koyar da ku da sauransu? Sannan ka yarda ka amince da bayar da bayananka da ka yi, kamar irin su sunanka, garinku, location da dai sauransu. To idan duka ka karanta ka amince, gashi nan a nan shine aka sa ai kaza da kaza da kaza, ka karanta Kuma ka amince da wannan dokokin nasu. Saboda haka idan ka amince, sai ka danna wannan alama ta nan. Sannan daga nan idan ka amince, sai ka sa full name ɗinka, wato sai ka shigar da full name ɗinka kenan kamar haka misali. Sai kuma nan sai ka sa date na wato yau kenan, na ranar da ake ciki. Saboda haka za ka shigar misali kamar haka. To sai ka danna. Daga nan sai kawai ka danna next. Kana danna next, to yanzu zai kawo maka wannan wurin. Gashi nan, wato application ɗin gashi nan. Yanzu abu na gaba kawai submit application za ka yi. Da haka idan ka amince, kai tsaye kawai sai ka danna submit application. Idan kuma akwai wani ɗan gyara da baka yi ba, za ka iya danna previous nan, sai ka je ka ɗan gyara ko abin da kake so ka canja. To idan ko babu, kawai sai ka danna submit kamar inda kuke gani. Sai ka jira ɗan kaɗan ya gama wannan loading ɗin. To daga nan zai sama haka, gashi nan, wato "Your registration has been successfully received", gashi nan da dai sauran. Yanzu kenan ka gama cike wannan form ɗin. Sai dai idan kana so, shine suka ce wato ka danna wannan abubuwan domin ka ga irin bidiyo na interview da dai sauran. Za ka iya danna kai YouTube idan kana so. Idan ma baka so, kawai shi kenan. To daga nan dai bayan sun gama, wato sun rufe cikewa, to kuma sai su fara turo da saƙon amincewa, wato shin ka cancanta, ko idan ka samu za su tuntuɓe ka ta email address ɗinka ko kuma number wayar da ka shigar. To wannan shine a ɗan taƙaice, da fatan an fahimta. Allah ba da sa'a, Allah ya jagora. Kada a manta a yi sharing domin wasu masu amfana.